Lokacin da matsalan Polaris Bank ta taso, kasan lokacin da aka zo aka ce aka fitar da sanarwa cewa suna faɗa da addini, sun hana sallar Juma'a, sun yi waye waye waye, duk wanda yake da Ya je ya nufi.
account ya rufe.
Wallahi bincike na sai na gano cewa wanda ya sai bankin mutumin Gombe ne. Abin da aka shirya masa a lokacin shine, tun da bankunan nan da ake da su ba namu ba ne, hatta bankunan.
Mafi yawansu.
Mafi yawanci kaso 10, kaso 9.5 na bankunan nan da ke nan yankin nan ba na mutanenmu ba ne, na wasu ne. To rabin ma baƙin ciki suke ya zamanto mutanenmu, sai ya zamanto akwai zuwa lokacin da za a yi handing over. To abin da ake so shine a kashe bankin kafin sanda za a mai handing over, ko da za a miƙa mai bankin an kashe shi, kangon gine-gine kawai za a miƙa mai.
Sai aka bullo da wannan.
Sai aka bullo da wannan abu. Lokacin da na tashi na fara kiraye-kiraye da na tabbatar abun ba gaskiya ba ne. Ban san mai bankin nan ba. Na tashi
kafin wannan, a lokacin kai ma ka yi magana akan cewa mutane
Ban riga na yi magana ba, amma wasu sun yi magana kuma abin ya yi tasiri. Sai da na tasa, suna da headquarter a nan cikin garin Kaduna. Na je har gurin, na tattauna da manajan, na zo masallacinsu na yi sallah, na yi program na kai tsaye, na faɗa wa duniya ƙarya ne, cewa ba haka labarin yake ba. Sannan kuma na buɗe account guda biyu da su, na buɗe na dala, sannan na buɗe. Sannan wanda suke nake da iko a lokacin na yi musu magana, na ce su je su buɗe account a gurin. Ba don kuma saboda a lokacin akwai mutanenmu da suke da alaƙa da bankin nan ta fuskar aiki. Ana bari bankin ya karye, to adadin marasa aikin yi da a cikinmu sun yi me, sun ƙaru. Na rantse maka da girman Allah, daga lokacin da na tashi na je ne wannan, har yanzu da nake magana da kai, mutumin da yake da bankin nan, wallahi ko ya nemi waya ta ya ce bari ya bugo mu, ba wai yana a'a, kawai ya ji abin da aka yi, bari mu gaisa, zai yi godiya, wallahi bai taɓa ba. Akwai waɗanda suka bugo mu suka ce min wallahi in su ne, wallahi sai dai bankin ya rushe, in ba zauna aka yi ba, tun da matsala ce ta kasuwanci aka yi yarjejeniya da su, wallahi ba za su yi ba.